ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 156 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja da muke gabatarwa, littafin Qawwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da kuma rahama. Za mu ci gaba a yau a mujallar na farko, shafin 313, daga hadisin 305 zuwa hadisin 311 insha Allah. A ɗaya littafin kuma shafin 326, hadisi na 229. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan musuluntar aljanu. Ya zo a cikin babin da malamin ya ware, ya ce: faslun fi ma dukira fil lafuziyya. Ya yi babi game da dalilai da aka samu akan masu inkarin danganta lafazin Alkur'ani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mutanen da suke inkari, waɗanda ba su yarda a danganta lafuzzan Alkur'ani ga Allah Maɗaukaki ba. Wato ba su yarda cewa lafazin da yake cikin Alkur'anin nan maganar Allah ne ba, ba su yarda ba. To shine ya ce fi ma zukira. Wato a nan zai kawo dalilai waɗanda suke nuna abinda aka samu, abinda aka ambata daga fahimtar magabata a salaf. Shine fi ma zukira min kalami salaf, abinda aka samu na bayanin magabata dangane da masu wannan korafi cewa ba a danganta lafuzan Alkur'ani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan mun gabatar da bayani a kansa a darasi na 134. Akwai babi da ya yi a baya wanda mun yi magana a kai, shine faslun fi bayani anna kalam Allah la misla lahu, inda yake cewa maganar Allah ba ta da misali, ba a misalin maganar Allah, kamar yadda ba a misilta zatin Allah, haka nan maganar Allah ita ma ba a misilta ta. Za ka gani a shafin 264 a wannan littafin, mun wuce wurin. Saboda haka mun yi magana akan wannan matsala, mutanen da ba su yarda a danganta lafuzan Alkur'ani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan mutane su ake kira allafuziyya. Idan kana karanta littafin aqida, sunan su kenan. Wata ɗariƙa ce da ta bayyana, da wani zai tambaye ka me ake nufi da allafuziyya, kamar yadda ya faɗa a nan, fi ma zukira fil lafuziyya. Menene allafuziyya? Allafuziyya wata ɗariƙa ce da ta bayyana. Meye manufar wannan ɗariƙa? Ba su yarda a danganta lafuzan Alƙur'ani ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin yi magana a kansu, don haka illa dai kawai abin da ya kawo a nan shi za mu karanta. Kuma mun taho da dalili wanda ya zo a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 12, shafin 421, wanda yake nuna cewar Fala athara fihi na'lamuhu an sahabiyyin mada wala an tabi'iyyin qafa. Malamin ya ce ba a taɓa samun wani dalili wanda yake nuna cewar wannan ɗariƙa ta bayyana zamanin sahabbai suna nan, babu wannan hujja. Ɗariƙa ce da ta bayyana a bayan wucewar sahabban Annabi Muhammad. Sannan haka nan ma tabi'ai sai da suka ƙare, babu tabi'ai, sannan daga baya ita wannan ɗariƙa ta bayyana. Saboda haka yasa mas'alatul lafziyya ana ɗaukanta a matsayin bid'a, bid'a ce ga addini. Wanda zai ce lafazin Alkur'ani ba maganar Allah ba ne, wannan kai tsaye babu shakka bid'a ne. Domin abin da ake cewa bid'a shine wanda abin da babu shi a zamanin Annabi Muhammad, babu shi zamanin sahabbai, babu shi zamanin tabi'ai, abin da yake da alaka da addini, to wannan shine bid'a. Saboda haka yasa idan kana duba littafan aqida na as-salaf, zaka ga cewar ankara bid'atal lafziyya alladhina yani hum alladhina yaquluna inna tilawata al-qur'ani wa qira'atahu wal lafz bihi makhluqun. Saboda haka su a ganin su karatun Alqur'ani, lafazin da yake Alqur'ani, duk waɗannan halittu ne. Saboda haka ba a cewa maganar Allah ne. Alqur'ani ba maganar Allah ba ne. Wannan abin da suka ɗauka kenan, yani makhluqun. Saboda haka malaman da suka yi zamani da waɗanda ɗariƙa ta bayyana, malaman sunna waɗanda suka yi zamani da su, ja'aluhum min al-jahmiyya, suna saka masu wannan aƙidar a tare da ɗariƙar aljahamiyya. Ɗariƙar aljahamiyya ita ma mun yi bayani a kanta akai akai a baya. Duk wanda ke wannan ƙorafi to ana ajiye shi a cikin mabiya ɗariƙar aljahamiyya, ba a sanya shi a cikin masu aƙidar salaf waɗanda suke riko da tafarkin manzon Allah, ba a sanya su a cikin. Duk wanda zai inkari lafazin Alƙur'ani da cewar ba maganar Allah ba ne, to babu shakka wannan ba a sa shi a tafarkin salaf. Wa bayyanu anna qawlahum yaqtadi alqawla bi khalqi alquran. Dama da zaran kaji mutum yana ce maka lafazin Alqur'ani ba maganar Allah ba ne, yana so ya nuna cewar lafazin Alqur'ani halitta ne. Saboda haka in ka dubi littafan malamai, fi kasirin min kalamihim takfiruhum, akasarin malaman sunna suna kafurta mai wannan aƙida. Duk mutumin da zai ce lafazin Alkur'ani ba maganar Allah ba ne, to wannan mutumin ana ɗaukansa kafiri ne. Allah ya tsare mu. To a littafin ya ƙirga malamai da daman gaske waɗanda suka tabbatar da cewa wannan aƙidar kafirci ne. Ya fara da al'imamu Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq bin Rahawai, akwai al'imam Abu Ubaidin, akwai al'imam Abu Mus'ab az-Zuhri, akwai Abu Thaurin, akwai Abul Walid al-Jarudi, akwai Muhammad bin Bashar, akwai Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi, akwai Muhammad bin Yahya ibn Abi Amrin al-Adani. Waɗannan duk salaf ne, manyan malamai ne daga cikin waɗanda suka gabata, da Muhammad bin Yahya az-Zuhli, Muhammad bin Aslam at-Tusi. Ya ce wa adadun kasirun la yuhsihim illallah. Adadin malaman sunna waɗanda suka tabbatar duk mutumin da ya inkari lafazin Alkur'ani cewa ba maganar Allah ba ne, wannan mutumin kafiri ne. Ya ce inda za ka zauna kana ƙirga malaman sunna magabata, ya ce wallahi babu wanda zai ƙididdige su sai Allah kawai. Ya gwada maka cewa duk malamin sunna da ya gabata sai da ya kafurta mai wannan aƙida min a'immatul Islam wa hudatihi. Saboda haka yasa akwai malaman da sun yi babi musamman akan wannan ɗariƙa, kamar da kaga wannan malamin ya yi babi a nan. To haka nan in ka samu littafin Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal, al-Imam Abubakar al-Khallal, jama'a ba'd kalamihim. A wannan littafin Kitabu Sunna sai da ya babi ya tattauro dalilai waɗanda suke nuna cewar wannan aƙidan kafirci ne. To dama hikimar da ta sa waɗannan malamai suka rubuta littafan nan kenan. Kaga shi kansa malamin da ya rubuta wannan littafin, kaga ba na yau ba ne, ana magana shekara 910 rabuwansa da duniya, 900.
Me yasa ya rubuta wannan littafi? Saboda gargaɗin na baya mu kenan. Saboda shi shaidan ba mutuwa zai yi ba sai tashin kiyama. Idan ya gwada zamanin farko bai yi nasara ba, kar ka ɗauka shaidan yana fasawa, zai ƙara gwadawa nan gaba. To saboda haka yasa malamai sai su rubuta littafi sai su aje mu na baya, in mun zo sai mu tarar da dalilai da wannan abin ya bayyana, sai ka gane matsayinsa. Don haka sun rubuta ne saboda gargaɗi gare mu game da hanyoyin da shaidan ya batar da wasu mutane a zamanin da. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai inkarin lafazin Alƙur'ani. Kuma wallahi ko satin da ya wuce akwai wanda ya min wannan bayani. Akwai mutumin da ya min wannan bayani, yake cewa shi fa bai gamsu cewa lafazin Alƙur'ani maganan Allah ba ne. Sai ne kabbara, ya ce to kaga abin da malaman sunna suke tsawatarwan gashi nan a fili, shaidan ba zai daina ba. Allah ka tsare mana imani. Mu je hadisin. Ya ce akhbarana Ahmad bin Abdul Ghaffar ibn Ashta al-Asbahani akhbarana Abubakar bin Abi Nasrin haddathana Abu Shaykh. Abu Shaykh shine Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad ibn Hayyan, babban malami ne a yankin gabas a wancan zamani. Ba yanda za a yi ka karanta hadisi baka ci karo da suna wannan malamin ba, saboda shaharar da ya yi. Allah ya mishi rahama. حدثنا إبراهيم بن محمد بن الحسن حدثنا محمد بن مسعود الطوسيسي قال سمعت الحسن بن الصباح البزار. يتي ناجي الحسن بن الصباح البزار قال ياتي سمعت أحمد بن حنبل، ناجي الإمام أحمد بن حنبل يقول ينا تشيوا افترقت الجهمية. Dama kamar yadda bayani ya gabata wanda na faɗa, su malaman suna suna aje duk mai wannan aƙidar da ya so da yaƙi yana ƙarƙashin ɗariƙar aljahamiya, yana tare da aƙidar aljahamiya. Sai ya ce ita ɗariƙa ta aljahamiya ta rabu ne ala salasi firaƙin, ta rabu har sai da aka samu ɓangarori uku. Firƙatun ƙalat, ɓangare guda suka ce bil khaliqi, ai alƙur'ani wato mai halitta ne. Wa firqatun, ɓangare guda suka ce qalat bil makhluqi, alqur'ani halitta ne ba mai halittan ba. Saboda idan aka ce alkhaliqu mai halitta, idan kuma aka ce almakhluqu ana nufin wanda aka halitta. Su kaga ɗariƙa guda sai zama tara rabu. Wannan ɓangare suna cewa alqur'ani shi kansa shine mai halitta. Wannan ɓangare suna cewa a'a, alqur'ani halittansa aka yi, wato ba shine mai halittan ba. Wa firqatun qala, sai ɓangare guda kuma suka ce lafzuna bil qur'ani, lafazinmu da yake fitowa wanda muke karanta alqur'ani makhluqun, halitta ne. Sai ya ce wa sharruha, mafi sharri daga cikin bangarori uku ɗin nan, man qala shine wanda ya ce lafzi bil qur'ani makhluqun, duk da cewa dukkan su sharri ne, da wanda ya ce alqur'ani shine mai halitta da wanda ya ce alqur'ani halittansa aka yi, ba su kai sharri akan mutumin da ya ce lafazin da kake karanta alƙur'ani makhlukun halitta ne. Al'imamu Ahmad ya ce wannan sharrinsa ya fi na kowa. To ba wai wannan littafin kaɗai ba, za ka gani a littafai da yawa, kamar misali Maqalatul Islamiyyin, littafin al'imamu al'ash'ari, yana shafin 586. Al'imamu al'ash'ari shi ma yana cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda suka rubuta littafin aƙida. Ya ce wa haka Muhammad bin Shuja'in al-Baghdadi, akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Shuja'in al-Baghdadi, yana daga cikin waɗanda tarihi ya tabbatar Allah ya karɓi rayukansu suna sujuda. Shi wannan malamin a sujuda Allah ya karɓi ransa, Allah ya mishi rahama. To shi wannan malamin ya ce inna firqatan qalat, ɗariƙar aljahmiyya aka samu ɓangare guda da suke cewa innal qur'ana huwal khaliqu, alqur'ani shine mai halitta, kamar ka cewa to alqur'ani shi kansa shine Allah. Kaga sai da aka samu waɗanda suka faɗi wannan. Don haka yasa kafircin da ya gabata ya fi muni akan wanda ake fuskantar shi a yau. Allah ka tsare mu. Bangare guda suka ce alqur'ani huwal khaliqu, alqur'ani shine mai halitta. Wa anna firqatan qalat, kuma sai wani ɓangare Suka ce huwa ba'dahu, a'a, wani sashi na alqur'ani shine mai halitta banda wani sashi. Wa anna firqatan qalat, wani ɓangare suka ce inna Allaha ba'dul qur'an, ai Allah da kansa shine wani sashin alqur'ani. Kaga shi yasa suke cewa alqur'ani shine mai halitta, wato ana cewa alqur'ani shi kansa shine Allah. Me yasa kuke cewa alqur'ani shine Allah? Sai ya ce zahaba ila annahu musamma fihi, saboda a cikin alqur'ani ai an kira sunayen Allah, an yi bayani game da siffofin Allah da sunayen Allah. Falamma kana ismullahi subhanahu fil qur'an, to tunda kuwa akwai sunan Allah a cikin alqur'ani, wal ismu huwa al musamma, ai sunan an tabbatar da shi ne ga shi Allah. Kana Allah fil qur'an, saboda haka Allah da kansa shine yake cikin alqur'ani. Allah ka tsare mu. To a taƙaice da yake mun riga mun gabatar da bayani dangane da wannan abin da ya zo a cikin majmu'u fatawa, saboda mu ƙara fitar da bayanin ta yadda wanda bai sani bai sani, yana mujallar na 7 shafin 655. Idan kana karanta alƙur'ani, shin menene maganar Allah a ciki? Menene maganar Allah a ciki idan kana karanta alƙur'ani? Malam ya ce amma sautul abdi, muryarka da take fitowa, fa huwa makhluqun, wannan halitta ce ai. Muryarka da kake karanta alƙur'ani ai murya halitta ce, babu ko shakka. Wa qad sarraha Ahmad wa ghayruhu, wannan babu shakka duk malaman sunna sun tabbatar anna sautal masmu'a sautul abdi. Idan kana karanta alqur'ani, muryar da ake ji ba ta Allah ba ce. Muryar waye? Muryanka ne, kai kanka halitta ne, saboda haka muryarka ma halitta ce. Wannan dole ne mutum ya da in baka yadda da wannan nan ma mutum zai kafurta, saboda duk abu da yake taɓa tauhidi to ba a ɗaukansa da sauƙi, yana da haɗari. Saboda haka yasa dole ka yadda in kana karanta alƙur'ani muryar da take fitowa ba muryar Allah ba ce, muryar ka ce kai da kake karanta alƙur'ani, sautul abdi. Saboda haka ba a taɓa samun wadon akwai zaka ga waɗanda suke korafin cewa al'imamu Ahmad ya taɓa cewa ai muryar ma mai ta Allah ce, shine sai malami yake inkari, ya ce lam yaqul Ahmadu qattu, ba a taɓa samu inda al'imamu Ahmad ya faɗa ba wanda yake cewa man qala inna sauti bil qur'ani makhluqun fa huwa jahamiyun. Muryarka ba ta zama sautin Allah, muryarka muryarka ce. Wa inna ma qala man qala lafzi bil qur'an. To amma akwai bambanci ai, domin abin da shi al-Imam Ahmad ya faɗa, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce idan ka ce lafazi na halitta ne, to babu shakka mutum ya shiga wannan ɗariƙa. Murya ta halitta ce, gaskiya ne, muryarka halitta ce don naka ne, amma lafazi fa ba naka ba ne. Me bambanci lafazi da murya? Idan ka dubi alkur'ani an rubuta alhamdulillah, wannan kalma ta alhamdulillah lafazi ne. To amma kai da ka furta kalman, muryarka da ta fito da alhamdulillah, muryarka ɗin halitta ce. Amma idan aka ce lafazin ma halitta ne, to an yi kuskure, saboda lafazin shine alhamdulillah. Saboda ka asali idan ka ce alhamdulillah sai a ce muryarka taka ce halitta ne, amma lafazin alhamdulillah ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Saboda ka yi sa mutum zai iya bambantawa. Abinda al-Imam Ahmad ya faɗa kenan, ya ce saboda kar ka ce lafazina halitta ne, sai dai ka ce lafazina maganar Allah ne, amma muryata halitta ne. Wal farqu bayna lafzi al-kalami wa sauti al-muballigi, akwai bambanci a tsakanin sauti da lafazi. Dole ne mutum ya bambanta. Lafazi shine asali maganar da take rubuce ta Allah. Yanzu kaga nan lafazin littafi muke karantawa, ga littafi a gabanmu, in mun duba sai mu ga lafazin sai mu karanta. Lafazin daban, muryarmu da take fitar da lafazin daban. Saboda haka muryarka ita ce halitta, amma lafazin ba halitta ba ne. Lafazin ba halitta ba ne in dai na alkur'ani ne. Yanzu kaga nan sai a ce wannan littafin lafuzza da muke karantawa, lafuzan malamin da ya rubuta littafin ne, Alƙur'ani fa, lafuzan da muke karantawa lafuzan Allah ne. Saboda ka lafazin ba naka ba ne, lafazin na Allah ne. Ka bambanta murya da kuma lafazi. Fa kullu man ballaga kalama gairihi. Saboda haka sai malamin ya ce idan ka isar da maganar wani, kamar misali littafin nan da muke karantawa, man ballaga kalama gairihi bi lafzi dhalika rajuli, ga littafi nan ba mu muka rubuta ba, malamin shi ya rubuta abinsa, ya kusan shekara 1000 da mutuwa, Allah mishi rahama. Amma sai muna karantawa, kaga kenan lafazin na malamin ne, ba namu ba ne. Lafazin da yake rubuce a littafin na malamin ne. Fa'iza ballaga lafza zalikal gairi, idan ka isar da lafazin wancan malamin gashi nan a littafi, la lafza nafsihi, to karatun da kake fitarwan ba lafazinka ba ne, lafazin shi ne. Ba lafazinka ba ne, lafazinsa ne. Wa huwa innama ballagahu, amma kai da kake isarwan kana isarwa mai bi sauti nafsihi, da muryarka. Kaga da muryata nake isar da abin da ke littafin nan, amma asalin maganar ba nawa ba ne. To wannan maganar da take littafin ita ce ake kira lafazi. Lafazin na mai littafin ne. Don haka idan ka dubi Alkur'ani, rubutun da ke jikin Alkur'ani, lafuzzan na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ba za ka ce lafazin Alkur'ani halitta ne ba. In mutum ya faɗi wannan, babu shakka ya yi babban laifi. Al-Imamu Ahmad ya ce, naqulu, mu Ahlus sunna muna cewa alqur'anu kalamullah, shi alqur'ani maganar Allah ne, gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Haithu tasarrafa, ta duk inda aka sarrafa shi, ai haithu tuliya wa kutiba wa ƙuri'a, idan ana karantawa lafazin Alƙur'ani yana fitowa, idan rubutawa ne lafazin Alƙur'ani yana bayyana. So ta duk inda aka rubuta lafazin na Allah ne, idan an karanta lafazin na Allah ne, amma muryar ba ta Allah ba ce. Idan an rubuta tawadar ba magana Allah ba ne, wato ba na Allah ba ne, da tawadan da warkan duka na mutane ne, amma lafazin da aka rubutan ba na ɗan adam ba ne, maganar Allah ne. Kaga mutum zai iya bambantawa. Saboda haka yasa a ƙarshen maganarsa ya ce, wali haza mallam yahtadi ila hadhal farqi, duk wanda bai iya bambanta abu biyu ɗin nan ba, sai ya ce ya haru, to zai kiɗime. Saboda dama shaidan yana amfani da wata dama ce na dukan hankali yanda zai rikitar da mutumin da bai yi karatu ba. Allah mana tsari da shi. To sai mu ci gaba da hadisi. Kala ya ce, wa haddathana Abu Shaykhi, har yanzu dai wannan malami shine Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Hayyan, ya ce haddathana Ahmad bin Ali ibn al-Jarudi. Ibn al-Jarudi yana da littafin hadisi sananne kuma ingantacce, saboda ka wannan babban malami ne. Qala sami'tu Aba Hatim, ya ce na ji Abu Hatim, al-Imam Abu Hatim, sunansa Muhammad bin Idris Ar-Razi. Muhammad bin Idris Ar-Razi, abin da ma malaman hadisi suke kiransa Shaikhul Muhaddisina. In ana maganar malaman hadisi, to wannan shine kakansu duk inda ka kai ga ilimin hadisi. Kuma da shi da al-Imam Bukhari sa'o'in juna ne. A zamanin yana da rai al-Imam Bukhari, sai bayan duniya tafiya ta yi nisa ake cewa ba kaman Bukhari. Amma lokacin al-Imam Bukhari yana da rai, ina idan ana maganar masana hadisi dole sai an kawo Abu Hatim, al-Imam Abu Hatim, za ka riƙa jinsa hadisi. Sunansa Muhammad bin Idris Ar-Razi. Ana ce kuma al-Imam Bukhari ya riga shi rasuwa, ya riga shi rasuwa da shekara 20 da ɗoriya. Da shi da ɗansa dukansu Allah ya musu albarka ga iliminsu. Ɗansa shine ake kira al-Imam Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim, ibn Abi Hatim. Amma muna magana akan Abu Hatim ne. To shi wannan babban malamin hadisi shi na Ibn al-Jaru da yake ba da labarinsa, ya ce ƙila lahu, an taɓa ce mar, inna ƙauman ya ƙulun, Ga wasu mutane sun bayyana, ɗariƙarsu suna cewa al-lafzu gairul malfuzi, lafazin da mutum yake furtawa ba shine asalin lafazin alƙur'ani, ba shine asalin lafazin da mutum yake furtawa ba. Wal qira'atu gairul maqru'i, karatu da mutum yake na alƙur'ani ba shine asalin abin da ake karantawan ba. Faqala, sai ya ce ulaikal jahamiyya. Ya ce ai duk wanda ka ji ya faɗi wannan to yana cikin ɗariƙar aljahamiyya. Ya ce al-lafzu wal malfuzu, lafazin da ya fito daga bakin mutum da wanda aka karanta shi, wal qira'atu wal maqru, karatun da aka yi da abin da aka karanta, wahidun, duk abu ɗaya ne. Saboda haka idan ka ce bismillahi, ai abin da yake rubuce shine bismillahi, kuma asali bismillahi ɗin nan lafazin Allah ne. Saboda haka kalmar da ta fito daga bakinka bismillahi maganar Allah ne, amma sautinka naka ne. Bismillahi maganar Allah ne, saboda asali bismillahi ba wai daga sautinka ya fito ba, abu ne wanda yake rubuce aka karanta. So kaga kenan wannan lafazi ne wanda ya tabbata daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce da lafazi wanda ya fito daga baki, shi ce al-lafzu shine asalin lafazin da yake rubuce, wal malfuzu da abin da harshe ya furta, wal qira'atu da karatu da mutum yayi, wal maqru'u da abin da aka karanta din, wahidun, duk abu ɗaya ne. Sai ce wa huwa gairu makhluqin, kuma ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Saboda haka yasa ka ji al-Imam Ahmad yake cewa mu Ahlus sunna abin da muke cewa al-Qur'anu kalamullah, al-Qur'ani maganar Allah ne, so ba halitta a jikinsa. Mu ci gaba har yanzu. Qala wa haddathana Abu Shaykhi, har yanzu dai hadisin sa ne. Yace Abu Shaykhi ya sake ba mu labari, qala ya ce sami'tu Ahmad bin Ali ibn al-Jarudi, qala ya ce sami'tu Aba Sa'idin al-Ashajji. Naji wani malami da ake kiransa Abu Sa'idin al-Ashajju, sunansa Abdullah bin Sa'idin al-Kindi, da aka ce mar Abu Sa'idin wannan alkuniya ce, al-Ashajju kuma lakabi ne, amma asalin sunan shi Abdullah bin Sa'id al-Kindi. Wa huwa yaqul, wannan malamin yana cewa qad ahdathu fil qur'ani shay'an, ya ce waɗannan sun ƙirƙiro wata ɗariƙa game da alƙur'ani, sun ƙirƙiro wata ɗariƙa da babu ita a da, don wannan ba a san shi ba a zamanin manzon Allah, ba a san shi ba zamanin sahabbai ko tabi'ai. Mutum yana karatu a ce ai maganar ka ba asalin maganar Allah ba ne, maganar ka halitta ce kaza kaza, wannan babu shi a zamanin manzon Allah. Saboda haka yasa ya ce kad ahdasu, sun ƙirƙiro wani abu, wata bid'a kenan game da alƙur'ani. To sai ya ce alƙur'anu kalamullah, abin da ya kamata musulmi ya sani, shi alƙur'ani maganar Allah ne, gairu makhluqin, alƙur'ani ba halitta ba ne. Wa lafzuna bihi, lafazin da yake fita daga bakunan mu na karatun alƙur'ani, gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Wa huwa bi lafzina, kuma shi alƙur'anin saboda mun karanta da wato lafazinmu, gairu makhluqin, shi ma ba halitta ba ne. Lafzuna, lafazinmu, ya ce idan ka karanta alƙur'ani lafazin naka ba halitta ba ne, sannan shi alƙur'anin da ka karanta da lafazinka ba halitta ba ne. Sai ce alƙur'ani wa huwa fi sudurina gairu makhluqin, ai alƙur'ani na cikin ƙirazanmu. Za ka samu musulmi ya haddace alƙur'ani gaba ɗaya, ko kuma ka haddace wasu surori, ka haddace kulhuwa, falaki, nasi, wannan abin da ka haddace a cikin zuciyarka ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Wa lafzuna bihi gairu, ya ce walladina tuluhu, wanda muke karanta shi fi maharibina, wanda muke karantawa a cikin masallatanmu. A zamanin da sukan kira masallaci al-mihrab. Fi maharibina, wanda muke karantawa fi maharibina a cikin masallatanmu, gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Sai yayi nasiha ya ce fajtanibu ahlal biɗa, don haka ku nisanci 'yan biɗa, wa ahlal zayyi, da ma'abota bata. Idan aka ce azaigu shine karkacewa, duk wanda da aƙidarsa ta karkace to su ake kira ahlul zaigi, ahlul maili an Siratul Mustaqim. Kar ku yadda Ku kusanci wanda aƙidarsa akwai karkata ko kuwa akwai bid'a. Allah ya kare mu. Sai ya ce qala wa haddathana Abu Shaykhi, har yanzu dai Abu Shaykhi ya ba da labari, qala sami'tu Aba Yahya Ar-Razi, ya ce na ji Abu Yahya Ar-Razi, shi ma kaga da alkunya ce da kuma inkiya, asalin sunansa Abdurrahman bin Muhammad Al-Asbahani. Waɗannan duk malaman gabacin duniya ne. Na ji wannan malami kala ya ce sami'tu Aba Mas'udin Ahmad ibn al-Furati, na ji baban Mas'ud ana ce mar Ahmad ibn al-Furati. To wannan ma yana cikin mafi girman malamai da aka yi na hadisi a duniya gaba ɗaya. Saboda haka zaka ji ana kiransa Ibn al-Furati, Ibn al-Furati. Za ga tarjamarsa a littafan tarihi da yawa kamar Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na 12 shafin 481. Shi wannan malamin lokacin da ya tafi birnin Asbahan, da ya tafi birnin Asbahan farkon tafiyarsa bai je da littafansa ba, lam yakun ma'ahu kitabun. Wannan yana cikin abin da al-Imam Zahabi ya faɗa. To lokacin da ya isa, ɗalibai suka haɗu, malamin hadisi wanda ana jin sunansa a duniya karkab gashi ya zo Asbahani, kuma gashi littafansa ba su zo ba. Don za ka samu malami guda raƙuma kamar 100 ke ɗauke da littafinsa a kawo mai. To ga littafin ba su zo ba, sai ɗalibai suka taru. Fa'amla kaza alfa hadisin, a ranar farko sai ya karanta musu hadisi 1000 da ka. Da ya karanta musu hadisi 1000 da ka min hifzihi, wannan haddansa ne. Sai suka ce to bari littafan su zo, za mu gane karyan malam. Falamma wasalat kutubu, lokacin da littafan suka iso, sai aka zo aka taru aka buɗe littafai. Sai wani yana bin hadisi dubun nan da ya karanta, ƙubilat bima amla. Saboda haka sai a dubi littafin, sai a kara da hadisin, a duba a kara. Falam yaktalif illa fi mawadi'a qalila. Ba inda aka samu kuskure sai ta wajen wasali ko wani wuri inda za ka samu ba shi ma da yawa, amma abin da ya faɗan nan haka yake. Mutane ne waɗanda Allah ya musu arzikin ƙwaƙwalwa, mutanen farko ba irinmu ba ne. Allah ya ba su basirar da bai ba mu irinta ba. Saboda ka sa in ana bayyana labarinsu wani sai ɗauka tatsuniya ne. Allah ya musu rahama. To shi wannan malamin shine ga abin da ya faɗa. Ya ƙulu, ya ce man ƙala lafzi bil ƙur'ani makhluqun, wanda ya ce lafazin bakina lokacin da nake karanta alƙur'ani lafazin ba maganar Allah ba ne, halitta ne. Sai ya ce yuridu an yahtala fil qur'ani bi shay'in min al ashiya. Da zaran ya faɗi haka yana ƙoƙarin yayi dabara ne ya shigar da wata bid'a ga alƙur'ani, bid'a daga cikin bid'o'i, aw bi wajhin min al wujuhi, ko ta wata fuska, mimma yad'u zalika ila an yaqul, wanda abin da zai kai shi ga cewa alqur'anu makhluqun. Ai inda aka dosa kenan. Saboda haka yasa idan ka ji mutum ya ce lafazinka ba alqur'ani ba ne, yana so ya nuna cewar shi kansa alqur'anin ba maganar Allah ba ne, halitta ne. Sai ce to da zaran ya faɗa fa huwa jahamiyun khabisun, ka tabbata ɗariƙar jahamiyya yake kuma ƙazami ne, in ji wannan malamin. Allah ka tsare mu. Shine sai kala Abu Shaykh, ya ce Abu Shaykh ya ce haka ba'abu ahlil ilmi. Yanzu zai kawo hujja ta hadisi. An ce lafazinka ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Misali idan kana karanta alkur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan alhamdulillahi rabbil alamin lafazin maganar Allah ne, amma sautin naka ne, halitta ce. Me hujja? Zai ba mu labari. Sai ya ce wani daga cikin masana ya ba da labari fi hadis Sa'id ibn Jubairin, wanda wannan ya zo a hadisin Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair wani tabi'i ne, almajirin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musa yarda. An Ibn Abbas, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu kala, Abdullahi bin Abbas ya ba da labari ya ce in talaka Rasulullah, manzon Allah ya tafi, Ila suqi Ukazin, ya tafi kasuwar Ukazu. Kasuwar Ukazu, ita wannan kasuwa sananniya ce a zamanin manzon Allah, sananniya ce ƙwarai. Malaman tarihi wanda za ka gani a cikin Fathul Bari, mujallar 8, shafin 539, ita wannan kasuwa mausim ma'arufin lil Arab, duk Larabawa sun santa, duk inda Balarabe yake ya san wannan kasuwa ta Ukazu. Bal kana a'zamu mausimi. Ibn Hajar ya ce kai, babu wata mahaɗa ta Larabawa da ta kai girman wannan kasuwa. Kasan kasuwa tana haɗa mutane, to me ke haɗa Larabawa a wancan zamani? Babu abin da ke haɗa Larabawa irin wannan kasuwar, babu abin da ke haɗa su kamar ita wannan kasuwa. Yuqimuna fihi ayyaman, saboda haka za su haɗu, Larabawa za su haɗu gabas da yamma, kudu da arewa a wannan kasuwa. Wa huwa mahallun, kuma ita kasuwar tana wani guri ne, tana wani kwari baina Makka wa Ta'if. Kasuwar tana wani kwari wanda ke tsakanin Makka da Ta'ifa, saboda haka tana hanyar Arfa. Hanyar Arfa, in ka san hanyar Arfa, to wannan hanya in ka doshe ta zaka isa wannan kasuwar. Amma ta fi kusa da Ta'ifa. Wa huwa ila Ta'ifi aqrabu wa bainahuma asharatu amyalin, tsakaninta da birnin Ta'if mil 10 ne kawai, mil 10, ba kilomita ba. Su kaga ta fi kusa da Ta'ifa akan Makka. To idan sun tafi wannan kasuwar, suna kowa yana kai abin da yake son ya sayar ko ya saya. Sannan kuma mawaƙa a nan suke haɗuwa. Idan mutum ya fitar da sabuwar waƙa, to a wannan kasuwar zai yaɗa ta. Ai ko a yanzu mawaƙa suka yi ƙoƙarin samun wata dama na yaɗa shashancinsu, saboda haka tun da yanzu intanet ne, za ka samu nan da nan mutum yana harka da intanet saboda yana son waƙarsa ta isa ko'ina. To haka a zamanin idan mutum yana mawaƙi ne, kaga dai so a ce waƙarsa ta yaɗu a duniya. Ta ya za a yi waƙar ta yaɗu? Ka zo wannan kasuwa. Idan ka zo kasuwar, dama akwai gefen mawaƙa, za ka rera wannan waƙar taka nan da nan, idan ta samu karɓuwa za ta yaɗu. Saboda ka duk wanda ya bar kasuwan zai tafi da waƙar ka, nan da nan sai ka ga mutum ya shahara. Saboda ka yasa mawaƙa suna zuwa kasuwan da gaske. Kuma ita wannan kasuwa, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, awwalu ma uhdisat qabla al-fili bi 15 sana. Ai Allah ya hallaka waɗanda suka zo da nufin rusa Ka'aba tun kafin a haifi manzon Allah, wanda dalilin da yasa Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. To kafin a zo Makka da nufin a rusa Ka'aba da shekara 15 aka fara cin wannan kasuwar. Kaga kenan tun kafin a haifi manzon Allah ake zuwa wannan kasuwa ana cinta. Kuma kasuwan nan bata mutu ba har dai Allah ya aiko Annabi Muhammad. Lam tazal suqan, bata gushe ba a matsayinta na kasuwa ila sanati 129 wa mi'a, sai da aka samu shekara 129 daga hijirar manzon Allah. Kaga annabi ya tafi har an samu shekara 120, an samu shekara 120. Lokacin kuma 'yan ɗariƙar Alkhawarij sun bayyana, sun yi ni sun daɗe ma da bayyana, saboda lokacin har ma sun kashe Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan ɗariƙar da ta bayyana, fanahabuha, suka shirya makamansu. Shekarar da aka haɗu a wannan kasuwar, suka faɗo ma kasuwan, suka dinga kisan mutane a wannan kasuwa, suka yi ta'adi mai yawan gaske. To daga lokacin turi kat ilal ana, kasuwar sai ta mace har zuwa yau kuma ba a sake raya ta ba. Tun daga wannan lokaci kasuwar ta mutu. So kaga zaka iya sanin farkon kasuwan Suqu Ukaz tun kafin Allah ya hallaka Abrahat al-Ashar wanda ya ƙoƙarin rusa Ka'aba da shekara 15 aka fara cin wannan kasuwa. Sannan kasuwar bata mutu ba sai da aka samu shekara 129 Wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sama da shekara 120. To sannan wannan kasuwa, dalilin masu aƙidar alkhawarij suka karkashe mutane. Bayan sun karkashe mutane suka ɗebe dukiyar jama'a, fatorika. Don haka aka daina haɗuwa a wannan kasuwan har zuwa yanzu. Ita wannan kasuwa ba a cinta, amma tarihinta yana nan rubuce. To abin da suke Larabawa a zamanin da, ita wannan kasuwa ba a zuwa sai a watan Shawwal. Kaga daga Ramadan sai Shawwal. A watan Shawwal ake haɗuwa a wannan kasuwar. Ya tabaya'una wa yatafakharuna wa tanshudu shu'ara'u ash'arahum. Saboda haka zaka samu ana cinikayya, sannan yan mawaka, zaka samu mawaka sun haɗu. Ma tajaddada lahum, duk wata sabuwar waƙa a nan za a fitar da ita. Wa qad kasura zalika fi ash'arihim. Saboda haka idan kana karanta tarihin jahiliya, za ka riƙa koko kana karanta abin da ya shafi waƙe-waƙe na mutanen jahiliya, za ka riƙa ganin ambaton wannan kasuwar Suƙu Ukaz. To tunda ana haɗuwa a wannan kasuwa, kaga wurin da Annabi yake so ya je shi ma ya kai nashi hajar. Me Annabi zai kai? Al-islam. So da shi manzon Allah dama yana son haka, duk inda mahaɗar jama'a suke to zai yi ƙoƙarin ya tallata musu addinin musulunci. Mu ci gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas ya ce in talaka Rasulullah ila suqi Ukaz wa qad hila baina shayatin wa baina khabari sama'i. A wannan lokaci sai Allah ya saka iyaka, Allah ya sa shamaki a tsakanin aljanu da labarin sama. Kafin wannan lokaci aljanu suna samun labarin abin da ke aukuwa a sama. Wato idan mala'iku suna magana su ya su, aljanu suna ɗaukan maganar da mala'iku suke yi, saboda haka suna sanin sirri. To sai ya zama daga wannan ranar da manzon Allah ya kama hanyar wannan kasuwan, zai tafi wannan kasuwa ta Suƙu Ukaz, sai aka dakatar da duk wata dama da aljanu suke da ita na samun labarin sama. Wa ursilat alaihim shuhub, saboda haka sai aka dinga, haka ne ko? Ursilat alaihim shuhub, aka dinga aiko musu wato taurari masu wuta, shine ashuhub, yula. Sai Allah yana ta harbin aljanu da taurari ɗin nan waɗanda suke kamar wuta, su ake ce ma ashuhub. Faraja'ati shayatin, saboda haka aljanu sun yi ƙoƙarin su haura sama, abu ya gagara, ga wuta ake ta harbin su da shi, sai suka koma. Idan an ce sun koma, sun koma headquarter kenan. Ina ne headquarter su? Wajen Iblis. Suka je suka samu Iblis. Faƙalu, suka ce ma Iblis, hila bainana wa baina khabari sama'i. Yau dai an yi shamaki, hila shine an yi shamaki, an shiga tsakaninmu da labarin sama, mun kasa samun labarin sama. Fatawajjahu nahwa Tihama ila Rasulillah. To sai suka fuskanci nahiyar Tihama, nahiyar Tihama, saboda aljanu suna yawo sassan duniya. Wato sai aljanu suka warwatsu, sai aka samu waɗanda sun taho ta nahiyar Tihama. Tihama ita ce nahiyar da ya kasance tana ɗaukan kamar Makka, kamar Jidda, inda suke gefen ruwa, gefen teku. Wannan yanki shi ake ce yankin Tihama. To dama ta nan Annabi yake a wannan lokaci, saboda ya ɗauki hanyar zai tafi wannan kasuwar. Su kuma sun taho ta hanyar ta nahiyar Tihama ila Rasulillah, sai gashi sun ci karo da manzon Allah, su aljanun. Wa huwa yusalli bi ashabihi, sun taho suka tarar da manzon Allah yana sallah masahabbai, Annabi yana masahabbansa sallah. Falamma sami'ul Qur'an, a lokacin da suka ji karatun Alqur'ani daga bakin manzon Allah, istama'ul Qur'an, sai suka saurara, wato sai suka tsaya, don sun zo wucewa sai suka ji ana karanta Alqur'ani. Wannan sami'u kenan, amma an ce istama'u, sun tsaya suka ji. Kaga sun zo wucewa sai suka ji wata murya, wannan murya sai ta sa suka dawo.
Da suka dawo suka ji annabi yana karatu ne a sallar asuba, sai suka kama sauraron karatun Alƙur'ani. Suna ta sauraro, faƙalu, sai su yasu suna cewa, haza wallahi, wannan mun rantse da Allah, alladhi hala bainakum wa bain khabari sama, wannan shine musabbabin abin da yayi shamaki tsakaninku da labarin sama. Wannan shine dalili. Su ya su ma suna faɗa, suka ce wannan karatun shi ya hana mu wato mu samu labarin sama. Fahunalikum hina raja'u, shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce to a wannan lokaci shine hunalikum, a wannan lokaci suka ji karatun manzon Allah, raja'u ila qaumihim, sai suka koma ga jama'ansu, kenan sun koma headquarters su aljanu. Faqalu, da suka je sai suka ce ma jama'ansu, ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba, ya ku jama'an mu, hakika mun ji wani abin karatu mai ban mamaki. Fa anzalallahu azza wa jalla ala nabi, saboda haka sai Allah ya saukar ma annabi Muhammad, Allah ya saukar ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul uhiya ilayya, suratul jinn, ka gaya musu an yi min wahayi, uhiya ilayya, an yi min wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinn. Kaga kenan manzon Allah bai gansu ba, bai ma sani ba, annabi bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu an mun wahayi, saboda in ba dan Allah ya saukar da suratul jinni ba, shi kansa manzon Allah da bai san me ya faru ba, saboda ai baka ganin aljani, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Shi shedan yana ganin mu amma mu ba mu ganin sa. Saboda haka yasa annabi shi bai san ma abin da ya faru ba, amma sai Allah ya saukar da wannan. Shine sai malamin nan ya ce fa hadha huwal aslu, fa hadha huwal aslu. Kaga wannan shine asali. Me asali? Fi anna al-lafza fil qur'ani huwa al-qur'anu, lafazin alqur'ani alqur'ani ne. Wato ya ba mu hujja da wannan labari da Abdullahi bin Abbas ya bayar. Kuma shi wannan labarin na Abdullahi bin Abbas muttafaqun alai, labarin yana sahih Bukhari, yana sahihu Muslim, yana sahihu Bukhari kuma yana sahihu Muslim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Yanda riwayar hadisin Ta zo a Sahihul Bukhari da kuma Muslim. Ya dan bambanta da yadda shi malamin da ya kawo hadisin, wannan riwayarsa ce. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce in talaka Rasulullahi fi ta'ifatin min asabihi, akwai ranar da annabi ya tafi yana cikin wata jama'a na sahabbansa, amidina ila suqi Ukazin, sun doshi kasuwar Ukaz. Wa qad hila baina shayatin wa baina khabari sama. A wannan lokaci an saka shamaki a tsakanin aljanu da kuma labarin sama. Wa ursilat alaihim shuhub, kuma Allah yana harbin su da taurari. Faraja'ati shayatin, saboda haka sai waɗannan kangararrun aljanu, in ka ji an ce shaidani to kafirin aljani. Faƙalu suka ce malakum, wai me ya faru ne? Sun tafi sun haɗu gaba ɗaya, aljanu suka ce me ya faru, me ya faru, ya aka yi yanzu ba ma isa sama, ba ma iya samun labari. Hila bainana wa baina khabari sama. Saboda haka shugaban nasu shine Iblis. Ƙala sai ya ce musu ma hala bainakum baina khabari sama illa ma hadasa. Ba kwa iya samun labarin sama? Suka ce ba mu iya samu. Sai ce to ku zaga duniya gaba ɗaya, duk duniya ku je ku zaga, akwai abin da ya auku a duniya wanda sabo ne. Duk wani abu sabo da ya auku ku zo ku bar labari. Inda kuka ga sabon abu, to wannan sabon abun shine musabbabin hana ku samun labarin sama. Fadribu masharikal ardi wa magharibiha, saboda ka sai ku rarrabu, wasu aljanu su yi gabas, wasu su yi yamma. To kaga wannan babu shi a littafin nan, babu wannan kalma a wannan littafin, amma wannan shine asalin hadisin da ya zo a Sahih Bukhari da Muslim. Iblis ya ce musu fanzuru ma hazal amra, fanzuru ma hadha al-amru alladhi hadasa. Ku zagaya duniya, ku yi ƙoƙarin dubowa me ya auku sabo a duniya. Wannan sabon abin da ya auku a duniya shine musabbabin da ya sa ba ku iya isa ga sama a yanzu. Fantalaku, saboda haka sai aljanu suka warwatsu a duniya. Fadarbu masharikal ardi wa magaribaha, wasu aljanu sun yi gabas, wasu sun yi yamma. Yantaziruna yanzuruna ma hadha al-amru alladhi hala bainahum wa bain khabari sama. Kaga shi Iblis ya gaya musu akwai abin da ya auku sabo, wannan sabon abin shine wanda ya hana ku samu labarin sama. Saboda haka abin da za ku ringa lura da shi shine abin da da can ba ku saba ganin shi ba. To kaga aljani yana zagaye duniya ko ina yana shiga, saboda haka in ya ga sabon abu zai gane. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce fantalaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihamata, aljanun da suka aka tura su waɗanda suka doshi yankin Tihama. Yankin Tihama shine yankin da annabi shi kuma yake a wannan lokacin. Ila Rasulillahi bi Nakhla, sai suka tarar da annabi a wurin da ake kiransa An-Nakhla. An-Nakhla wani kwari ne babba wanda yake tsakanin Makka da Ta'if, wani babban kwari. Wannan kwari suke kiransa An-Nakhla. Annabi yana wannan kwari yana sallar asuba. Wa huwa amidun ila suqi Ukaz, manzon Allah ya doshi kasuwar Ukaz. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, annabi yana sallar asuba, yana sallar asuba. Kaga a littafin nan ba a ce wace sallah ba ne. Dama sallar asuba ita ce ake bayyana karatu, kuma kaga za a daɗe ana yi. To wannan sallah ta asubahi, falamma sami'ul Qur'an, lokacin da suka ji karatun Alqur'ani sun zo wucewa, kaga sun ji wani sabon abin da ba su taba jin shi ba a wani lokacin da ba su taba gani ba. Tasamma'u lahu, sai suka zo musamman suka kasa kunnuwansu suka saurara. Faƙalu, da jin karatun Alƙur'ani suka ce hadha alladhi hala bainakum wa bain khabari sama, babu ko shakka wannan shi ya hana mu mu samu labarin sama, saboda shi ne sabon abu da ya bayyana a duniya a lokacin. Fahunalika raja'u ila qaumihim, saboda haka nan take sai suka koma ga headquarter.
Faƙalu, suke gaya ma sauran aljanu, ya ƙaumana, ya ku jama'anmu, inna sami'na ƙur'anan ajaba, lallai mun ji wani abin karatu mai ban mamaki, yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga tafarki na ƙwarai, fa'amanna bihi, kuma mun musulunta. Wannan shi ya nuna maka cewar ba dole ba ne sai ka zo gaban malami zaka bayyana musuluncinka. Shi kansa manzon Allah bai ma san an saurare shi ba, amma da jin karatun Alkur'ani kuma suka ga yanda annabi yake sallah, suka koma suka ce mun samu amsa, kuma nan take ma suka ce mu mun musulunta. Kaga suna gaya ma Iblis kai tsaye, mu mun musulunta. Walan nushrik bi rabbina ahada, walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu sake shirka, ba za mu sake shirka da Allah da wani abu ba. Ka gani, wato suna tabbatar da imaninsu yayi ƙarfi, domin idan suka ce amanna bihi, ai ya wadatar. Amma maimakon haka sai da suka ƙara da cewar walan nushrika bi rabbina ahada. Kalmar lan take nuna sun yi bore ga Iblis. Kaga ya nuna cewa babu ruwanmu da kai, mu musulmai ne, daga yau ba za mu sake shirka ba. To shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa anzalallahu azza wa jalla ala nabihi, sai Allah ya saukar da labarin ga Annabi Muhammad. Qul, ka gaya musu, uhiya ilayya, an mun wahayi, an bani labari, annahu istama'a nafarun min aljinni, wata jama'a ta aljanu sun saurara. Yasa ya ce istama'a, sun kasa kunne sun saurara, ba wai sami'u ba, istama'u. Don in aka ce sami'u sun ji suna wucewa, amma istama'u sun tsaya suka saurara. Shine sai ya ce wa inna ma uhiya ilaihi qaulul jinni, in ji Abdullahi bin Abbas ya ce ai iyakar abin da annabi ya sani, an bar an masa bayanin maganar aljanu kadai, amma annabi bai gansu ba kuma bai yi magana da su ba. To wannan zaka gani a Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari ke fassara suratul jinni, qul uhiya ilayya, shine hadisin 4921, da kuma Sahihu Muslim, babul jahr bil qira'ati fi subhi. Wannan shi yake nuna cewar ana bayyana karatun Alqur'ani a sallar asuba. Wal qira'atu alal jinni, wal qira'ati alal jinni, hadisin na 449. To wannan in kana son ka san yaushe aljanu suka fara musulunta, wannan karon shine farkon musuluntar aljanu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine farko. Yaushe ne aljanu suka fara musulunta? Shine labarin da Allah ya saukar a suratul jinni. To ba karo ɗaya ba ne, karo biyu ne. Abdullahi bin Abbas sai ya ce suratul Ahqafi daga aya ta 29, wannan shine karo na biyu. Shi Abdullahi bin Abbas yana nuna cewar ba lokaci ɗaya ba ne, inda Allah ya ce wa id sarafna ilaika nafaran min aljinni, lokacin da muka karkato wata jama'ar aljanu gare ka, yastami'una alqur'ana, suna sauraron karatun alqur'ani, falamma habaruhu, lokacin da suka zo, qalu, suka ce an sito, ku yi shiru. Falamma qudiya, lokacin da aka gama karanta alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka koma ga jama'ansu suna gargaɗi su. Kaga kenan sun ma musulunta. Qalu, suka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ya ku jama'ar mu, mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam. Wannan gaba shine yasa malaman suna suke cewa su aljanu ba su da annabi, annabawansu su ne annabawan mutane. Allah bai taɓa tura annabi ga aljanu ba. Ai da za su ce ba za su kawo suna Annabi Musa, dan Annabi Musa ai dan adam ne. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ya nuna ashe at-taura suna da labarinta, inda suna da nasu littafin da za su faɗa. Mun ji wani littafi da aka saukar bayan Annabi Musa alaihi salam, saboda dama Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, banda Alƙur'ani da at-taura babu littafi na uku kaman su a duniya, babu, tun daga farkon duniya har ta. Dama waɗannan su ne mafi girman littafai. Sai gashi waɗannan aljanu suna faɗin haka. Ya ce musaddiqan lima baina yadayhi, shi wannan littafin yana gaskanta littafan da suka zo kafin shi, wato Alqur'ani baya karanta littafan farko. Yahdi ila alhaqqi, Wa ila tariqin mustaqim, kuma alqur'ani yana shiryarwa ga gaskiya, yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Ya qaumana, ya ku jama'ar mu, ajibu da'i Allah, ku amsa kira, ku amsa wa mai kira zuwa ga Allah. Kaga shi manzon Allah bai ma sani ba, amma kuma gashi suna masa aiki. Ajibu da'i Allah wa aminu bihi, ku yi imani da annabi Muhammad, ya gafir lakum min zunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, Allah zai tsare ku daga azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujib da'i Allah, wanda bai amsa wa mai kira zuwa ga Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai gagari Allah a doron ƙasa ba. Wa laysa lahu min dunihi awliya, ko ba zai samu wasu masu jibinta da za su kare shi daga Allah ba. Wato duk inda aljani ya kai ga iya gudu, ba zai guji Allah ba. Wannan ya nuna aljanun har sun musulunta, imaninsu ya yi ƙarfi, har sun kama da'awa, har suke cewa ula'ika fi dalalin mubin. To Abdullahi bin Abbas ya karanta ayoyin nan kamar yadda na karanta. Da ya karanta su sai ya ce kanu tis'ata nafarin, waɗannan kuma aljanu tara ne, aljanun guda tara ne. Su waɗannan aljanun min ahali nasibina, suna cikin aljanun nasibin. Wani lokaci sai a kira shi nusaibin, ko dai a sa mai dhamma ko fatha, nasibin ko nusaibin. Wani daɗaɗɗen birni ne, kuma har yanzu birnin yana nan. Birnin nasibin yana ƙasar Turkiya. Wannan birnin yana nan har yanzu. An ce daɗewarsa wato ta riga a saukan Annabi Isa alaihi salam. Birnin daɗaɗɗe ne. To daga can ne waɗannan aljanu tafiya ta kawo su, suka zo har suka ji karatun manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce faja'alahum rasulullahi rusulan ila qaumihim. To amma su waɗannan ba su koma ba sai da annabi ya haɗu da su. Waɗannan aljanu annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su, sannan kuma har ma manzon Allah ya mai da su jakadu, wato 'yan saƙo masu yin da'awa a madadinsa, su koma ga jama'an su je suna su yi musu wa'azi. Wannan yana cikin al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani. Zaka ga a hadisin Abdullah bin Abbas yana cewa surrifatil jinnu ila rasulillah marrataini. Sau biyu ne Allah ya karkato aljanu zuwa ga manzon Allah, sau biyu. Kaga wancan karo na farko shine wanda Allah ya saukar da suratul jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin. A wannan karon annabi bai gansu ba, bai yi magana da su ba, amma kuma duk da haka sun musulunta. Karo na biyu fa shine wanda Allah ya ba da labarinsa a suratul Ahqaf aya ta 29. A wannan karo annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya zama da su, ya tattauna da su, har ma ya wakilta su su zama masu da'awa ga jama'ansu. Sai ya ce wa kana ashraful jinni bi nasibin. Waɗannan aljanu guda taran manyan aljanu ne na wancan birnin, saboda ka ba yara ba ne, manyan aljanu ne. Babu shakka wani yana kitabul Mujamul Awsat yana cewa innal jinna alladhina ataw Rasulallah atawhu wa huwa bi Nakhla. Waɗancan aljanu da suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi inda abin ya auku, wato shine lokacin da manzon Allah ya doshi wannan kasuwa ta Ukaz, yana kwarin Nakhla, a wannan guri ne abin ya faru. To sai mu ci gaba. Na ya gaya mana cewar hadha huwa al-aslu, wannan shine asali fi anna al-lafz bil Qur'an huwa al-Qur'an. Saboda haka lafazin al-Qur'ani al-Qur'ani ne. Me yasa ya faɗa? Sai ya ce ga dalili, li'anna al-jinna inna ma sami'u lafzan nabiyyi. Ai lokacin da aljanu suka zo wucewa, lafazin waye suka ji? Sun ji lafazin Annabi Muhammad ne, lafazi na Annabi Muhammad ne, wa qira'atahu wa tilawatahu, karatun manzon Allah, tilawar manzon Allah. Wa qalu, amma abin da Allah ya ba da labari suka ce inna sami'ina qur'anan, mun ji abin karatu. Kaga ba su danganta karatun ga manzon Allah ba, sun danganta karatun ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu ci gaba. Ya ce waƙila, haka ne ko? Waƙila fi hadisin nabi. Sannan An samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda a cikin hadisin ake cewa ƙila ya Rasulallah, an tambayi Annabi aka ce ya Rasulallah, inna ummataka satuftatanu, al'umarka za a fitine ta. Akwai wani hadisi da aka samu daga manzon Allah. Wannan hadisin a cikinsa an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umarka za a fitine ta min ba'dika, a bayan ka tafi. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, lokacin da Annabi ya gaya masa sahabbai, sai sahabbai suka ce wamal makhraju min zalika, to mecece mafita tunda babu makawa sai an jefa mana fitina? An gaya ma Annabi Muhammad lallai ne Allah zai jefa fitina ga al'ummarsa a bayan tafiyar shi. To sai sahabbai suke cewa me mafita? Fa zakar al-hadis, saboda haka sai ya ambaci wannan hadisin. Wa qala, a cikin hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi riko da Alqur'ani, saboda me? Huwa al-faslu laysa bil hazli. Shi Alqur'ani bayani ne daki daki, ba almara ba ce. Alqur'ani ba almara ba ne, wato ba maganar wasa ba ne. Alqur'ani gaskiya ne. Wa huwa alladhi sami'athu al-jinnu, Alqur'ani shine wanda aljani suka ji. Falam tanaha an qalu, falam tanaha, wannan kalmar da ya kawo asali a hadisin ba haka ya zo ba. Alƙur'ani shine wanda aljanu suka ji, a lokacin da suka ji wannan ba su nisanci alƙur'anin ba. An ƙalu, suka ce inna sami'na ƙur'anan ajaba, lalle mun ji wani abin karatu mai ban mamaki, ya hadi ila rushd, yana shiryarwa zuwa ga shari'a. La yukhliqu ala kasratir raddi, Alqur'ani baya tsufa, baya zama tsumma saboda yawan maimaita karatunsa. Wala tanqadi ajaibuhu, sannan abubuwan mamakin Alqur'ani ba su karewa. Shine sai malami ya ce inna ma sami'u qira'atan nabiyyi, ai abin da ya faru shine su aljanun sun ji karatun Annabi ne, karatun Annabi kawai suka ji. Faƙalu, sai suka ce sami'ina qur'anan ajaba, mun ji abin karatu mai ban mamaki, yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa daga tafarki na ƙwarai. Wato asali bai kawo mana hadisin gaba ɗayan shi ba, ya datso wani hadisi ne wanda zai yi wuya ka gane in baka karanta hadisin gaba ɗayan shi ba. Wannan hadisin asali yana Sunanu Darimi, hadisin da malamin ya datso shi, don shi dai yana ƙoƙarin ya kawo mana mahallin shahidi ne kawai, ba ya son ya kawo hadisin akan tsawon shi. Amma hadisin yana Sunanu Darimi, hadisi na 3375. Hadisin wanda ya ruwaito shi ana kiran shi Alharisu bin Abdullahi Al'awar. Alharisu bin Abdullahi Al'awar ya shahara da Al'awar, tabi'i ne. Asali idan aka ce Al'awar, mai ido ɗaya. To ya shahara da wannan, amma kuma ba wai kalma ce ta ɓatanci ba, ya shahara da wannan ɗin. Shi da kansa ya ba da labari ya ce, ƙultu, ni ne na ce, la'atiyanna amiral mu'minin, zan je in samu shugaban muminai. Zamanin Sayyidina Ali kenan, zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib shine shugaba. Sai shi wannan tabi'in Alharisu ya ce zan je in samu shugaban muminai, fala as'alannahu, lallai zan mar tambaya, amma sami'tul ashiya, game da abin da na ji da yamman nan. Da yamman nan na ji wani abu mai tada hankali, saboda haka zan tambayi Sayyidina Ali mai gaskiyan abin. Ƙala, ya ce faji'tu, sai na je na samu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lokacin Sayyidina Ali shine shugaban duniya. Ba'da al-isha, bayan an yi sallar isha. Fa dakaltu alaihi, na shigo gurinsa. Fa zakar al-hadith, saboda haka sai ya ce mar kaji kaji, ni fa na ji wani abin da ya tada hankali na, saboda haka yasa nake son kamun bayani. Sai Sayyidina Ali ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya zo gare ni. Akwai ranar da mala'ika Jibrilu ya zo gare ni. Faƙala, sai ce ya Muhammad, inna ummataka Mukhtalifatun ba'daka. Mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, kaga al'ummarka kansu a haɗe a yau? Ya ce, na gani. Ya ce, to bayan ka rasu kansu zai rarrabu, al'ummarka za a samu rarrabuwan kai da yawan gaske. A riwaya ta biyu kuma ya ce, inna ummataka satuftatanu min ba'dika, kamar yadda ya zo a littafin nan, al'ummarka za a jefa mata fitina a bayan ka tafi. To waɗannan fitintunin da kake gani suna aukuwa a duniya a yau a tsakanin musulmai, su ne mala'ika Jibril yake gaya wa annabi. Sai da ya gaya wa manzon Allah, sai da annabi mala'ika Jibril ya gaya wa annabi ya ce, ya Rasulallah, ga abin da zai faru da al'ummarka. To a lokacin dama labarin da shi Alharisu ya ji da yamma kenan akan cewar akwai fitina da za ta auku ga musulmai. To abin ya tada hankalinsa, shine yake so ya gani, ya tambayi Sayyidina Ali ko gaskiya ne. To da ya tambayi Sayyidina Ali sai ya ba shi labari cikakke, ya ce ba shakka haka ne, babu shakka haka ne, Allah ya riga ya hukunta kan musulmi zai rabu. Saboda haka ba wai maganar ka yi ƙoƙarin haɗa kan musulmai, wannan kana wahal da kanka ne, ba za ka iya ba. Abin da ya kamata ka yi shine ka dubi wake kan gaskiya ka bi shi, amma kai ba zai haɗu ba, saboda wani Allah ya riga ya hukunta tafiyarsa wuta ce. Allah ya tsare mu. Kuma annabi ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, al'umma ta za ta rarrabu sai an samu ɓangarori 73. Manzon Allah ya ce 72 duk wuta za su je, guda ɗaya ne zai tafi aljanna. Mai hankali abin da ya kamata ya yi shine ya yi ƙoƙari ya dubi wannan ɗayan, ya yi ƙoƙari ya bi ta. Amma ka ce wai za ka hana rabuwan, akwai wanda zai iya hanawa? Ha, babu shi. Mala'ika Jibrilu musamman ya zo ya gaya wa manzon Allah. Saboda haka sai annabi da ya ji wannan abun sai ya ce, mal makraju minhu, ina mafita ya kai Jibrilu, ina mafita, menene zai zama dalilin tsira ga musulmi? Sai mala'ika Jibrilu ya karanta masa aya ta 42 ta suratu Fussilat, wanda ya zo da Allah yake magana akan Alkur'ani, ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ai shi Alkur'ani in kayi riko da shi an gama, ƙarya ba ta zuwa ga Alkur'ani ta gaba ko ta baya. Saboda ka ba yanda za a yi mutum ya riko da Alkur'ani ya halaka. Kaga sai mala'ika Jibril ya gaya masa, duk wanda ya riko da Alkur'ani ya riko da sunnar Manzon Allah an gama. Kuma wannan ita ce amsar da annabi da kansa ya gaya ma sahabbai. Sahabbai sun tambaye shi, waɗannan ɓangarori 73 da ake magana, 72 za su tafi wuta, ya Rasulullahi, an ce guda ɗaya ce za ta yi aljanna, to me alamar ɗayan? Sai manzon Allah ya ce, wanda ya riƙon abin da na riƙe ni da sahabbai, ai ya tsira. To dama abin da annabi ya riƙe da shi da sahabbai Alƙur'ani ne da sunnar shi. Saboda haka yasa sai manzon Allah ya ce, manibtagal huda fi gairihi, duk wanda ya ce zai samu shiriya ta wata hanya ba ta Alƙur'ani ba, ba ta sunnar Manzon Allah ba, sai annabi ya ce faqad adallahu Allah, wannan batacce ne, ba za ma ka taɓa samu ba. In kana neman shiriya wallahi sai ka dawo ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wa man waliya hadha al-amra min jabbarin, sai manzon Allah ya ce masahabbai, idan aka samu shugaba ya samu iko, wannan shugaban ya zama kangararre, shi babu abin da yake so illa ya faɗa da Islam, manzon Allah ya ce ku ba shi lokaci, qasamahu Allah, Allah zai karya shi. Ai duniya ta daɗe da irin waɗannan shaidanu. Duk wani sarki da shugaba da yake ganin ba shi da abokin gaba sai Islam, wallahi in ka sa ido sai ya zama tarihi. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce Allah zai karya shi. Huwa zikirul hakimu, Alƙur'ani shine azzikirul Hakim, Alƙur'ani shine an-nurul mubin, Alƙur'ani shine as-siratul mustaqim. Manzon Allah yake ta ƙirga siffofin Alƙur'ani. Idan aka ce ma Alƙur'ani an-nur, haske mabayyani, da dama hasken a ɓoye ne, ka ce ka nemi wanda zai nuna maka. Ai hasken Alƙur'ani a bayyane yake. Duk wanda ya bar Alƙur'ani ya san ya halaka. Idan ana neman tafarki madaidaici wanda babu ko shakka Tafarki ne da zai kai ka tsira, to dole sai ka dawo ga tafarkin musulunci, sai ka koma ga riko da Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Fihi khabaru man qablakum, a cikin Alqur'ani akwai littafan mutanen da, wa naba'u man ba'dakum, sannan akwai labarin abin da zai zo nan gaba. Domin idan ka samu labarin baya da gaba, to kaga ka samu laƙani na tsira a duniya. Wanda aka ce ma ga abin da ya faru a baya, kaga ishara ce, ga abin da zai faru a gaba, sai ka yi hattara. Idan mutum yana neman tsira ne, to Annabi sai ya ce Allah ya saka tsiran a cikin Alƙur'ani. Wa hukumu ma bainakum, sannan Alƙur'ani yana da hukunci tsakanin mutane. Saboda haka yasa su musulmi ba su buƙatar wani constitution daban, ba sai ka zauna kana tsara ga fari ga baki ba, tuntuni Allah ya gama. Don haka kafin Bature ya zo ya tarar da mu akan tsari. Don haka duk wani hukunci na cewa a yi abu mai kyau, a bar abu mara kyau, wallahi ba sai da Bature ya zo aka gane ba. Wasu halayen ma a wajen mu Turawa suka koya. Saboda haka yasa Allah ya riga ya tabbatar Alƙur'ani shiriya ce, sannan hukuncin Allah ne a tsakaninmu. Wa huwa faslu laysa bil hazli. To daga nan ne sai ya datso, sai ya karasa hadisin zuwa inda muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam wa huwa alladhi sami'athu aljinnu, Alqur'ani shine aljani suka ji ana karatunsa, falam tatanaha an qalu, wato ba su bari abin nan ba sai da suka ce inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi. Shine sai manzon Allah ya karasa ya ce la yakhluqu an kasaratir raddi wala tanqadi ibaruhu. A wannan riwayar can kuma ya ce ajaibuhu, abubuwan mamakin Alqur'ani ba su karewa, wala tafna ajaibuhu. Bayan Sayyidina Ali ya karanta hadisin gaba ɗaya, to sai Sayyidina Ali ya ce ma Alharisu, ya ce khudha ilaika ya a'war, ya ce ya kai a'war, to ga hadisi na baka, yi riko da shi, in tsira kake nema ka samu. Amma hadisin yana da'iful jami'i sagir, yana da rauni isnadinsa, hadisi na 74. Mu ci gaba. Ya ce wa fi hadisi Asimin ibn Abin Najudi, wa fi hadisi Asim bin Abin Nujud, an samu hadisi daga Asimu bin Abin Najudi an Zirri bin Hubaishin al-Asadi. Zirru bin Hubaishin almajirin Abdullahi bin Mas'ud ne, babban sahabi, babban tabi'i ne, kuma ya yi zamani da Annabi Muhammad, amma bai musulunta a lokacin ba, saboda haka yasa ba za a sa shi a cikin sahabbai ba. To amma ya lizimci Abdullahi bin Mas'ud, ya yi karatu wurinsa. Zirru bin Hubaishin al-Asadi sai ya ce an Abdullah, haka ne ko? Ya karɓo daga Abdullahi. Dama a ka'idar hadisi, in dai a cikin sahabbai ne ka ji an ce Abdullahi ba a faɗi ɗan waye ba, to kar ba ka yi shakka Abdullahi bin Mas'ud ne. Shi kaɗai ne za a kira shi Abdullahi a yi shiru, kai ka san Ibn Mas'udin ne, inda cikin sahabban manzon Allah ne. Amma idan a cikin malaman farko ne, idan ka ga malamin hadisi ya ce an Abdullah ba sahabi ba, to ana nufin Ibnul Mubarak, amirul muminina, in kuma ta ilimin hadisi. Saboda haka yasa shi Abdullahi bin Mas'ud ba sai an ce maka ga dan Mas'udu ba, ba sai an ce dan Mas'udu ba. Ai kaga ya ce fi hadisi Asim, hadisin Asim bin Abin Nujud an Zirr bin Hubaysh an Abdullahi kawai sai ya shiru. Ba Abdullahi bin Abbas da muka karanta a baya ba ne. Ai da Ibn Abbas ne da ya karasa sai ya ce an Abdullah, yana nufin Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya ba da labari. Hadisan Abdullahi bin Mas'ud ma sun fi yawa game da aljanu akan hadisai na Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce falamma sami'uhu qalu ansitu. Wannan aya ta Suratul Ahqaf, lokacin da aljanu suka ji Annabi yana karanta Alqur'ani, suka ce ku yi shiru, ku yi shiru. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce me? Wa kanu saba'a, aljanun su bakwai ne. Wa kanu saba'a ahaduhum, Ɗaya daga cikinsu sunan shi Zauba'atu, ɗaya daga cikin waɗannan aljanu. Kaga hatta sunan aljanun ma sai da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Ɗaya daga cikin waɗannan aljanun sunan shi Zauba'atu, Zauba'atu sunan wannan aljanun kenan. Kuma kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, manyan aljanu ne. To asali yadda hadisin ya zo nan ma bai kawo shi cikakke ba. An Zirr bin Hubaishin ƙala, Zirr bin Hubaishin ya ce, ƙala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, habatu alan nabiyyi, waɗannan aljanu sun sauko ga manzon Allah. Wannan shine cikakken hadisin, ai nan ya datso ne bai kawo shi gaba ɗaya ba. Aljanu suka sauko ga annabi. Kaga wannan ya nuna shawagi suke a sararin samaniya, shi yasa ya kawo kalmar habatu, domin da suka ji annabi yana karatu sai suka sauko. Fa anzalallahu habatu ala nabi wa huwa yaqra'u alquran bi batni nakla. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam inda aljanu suka tarar da shi a kwarin Nakla ne kusa da Ta'if. Falamma sami'uhu, a lokacin suka ji annabi yana karatun, qalu sai suka ce ansitu ansitu, qalu sai suna cewa sahin sahin. Wannan kalmar daga bakin Abdullahi bin Mas'ud, sahin sahin ɗin nan ba mamaki harshen aljanun ne. Abdullahi bin Mas'ud yake ba da labarin abin, sai ya ce wa kanu tis'a, sun kasance tara, amma a riwayar da ta zo a nan littafin sai ya ce saba'a, guda bakwai, su bakwai ne. To waɗannan aljanun ahaduhum, ɗaya daga cikinsu sunansa Zauba'atu. Fa anzalallahu azza wa jalla, shine sai Allah ya saukar da aya, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu, aya ta 29 ta suratul Ahqaf, har dai zuwa ga inda Allah ya ce balalin mubin, wato ayoyin gaba ɗaya na labarin aljanu a lokaci guda Allah ya saukar da su. To wannan Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta sai ya ƙara da aya ta 164 ta suratu Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Abdullahi bin Mas'ud yana nuna cewar falalar annabi tana da girma, saboda shi annabi ɗan adam ne, Allah ya fitar da shi daga cikin mutane, wanda shine Allah ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Sai aka waye gari aljanu ba a fidda manzo daga cikinsu ba, sai dai su bi manzannin mutane. Wannan ya nuna Allah ya fifita ɗan adam akan aljani. Shine ya karanta wannan aya yake cewa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisin 3701. Al-Imam al-Hakim ya ce hadisin ingantacce ne, kuma al-Imam al-Bazzar shi ma ya ruwaito, ya nuna cewar hadisin ingantacce ne. Wannan labarin na Abdullahi bin Mas'ud ya tabbata babu shakka. To mu ci gaba. Ya ce akhbara annahu kana yaqra'u al-Qur'an, haka ne ya ba da labarin cewa yana karanta al-Qur'ani. Akhbara annahu kana yaqra'u al-Qur'an walau lam yalfuz bihi, inda a ce annabi bai furta ba, inda annabi bai furta lafazin alqur'ani ba, ma sami'u qira'atahu, da ba su ji karatun manzon Allah ba. Falamma sami'u qira'atahu, a lokacin suka ji karatun manzon Allah, qalu sai suka ce ansitu, ku yi shiru. Walam yaqul yastami'una hikayatan anil qur'ani. Allah bai ce mana ai aljanu suna sauraron labarin alqur'ani ba, a'a, Allah ya ce aljanu suna sauraron alqur'ani, ba labarin alqur'ani ba. Kaga ya gwada cewar abin da suka jin nan shine alqur'ani. Wala qala fi ma sami'u hikayatal qur'ani, Allah bai ce abin da suka ji din labari ne game da alqur'ani ba, walakin bayyana ta'ala wa tabaraka, abin da Allah ya bayyana shine anna lafza nabiyyin Muhammad da ya fito a lokacin da annabi yake sallah, a lokacin da annabi yake karanta alqur'ani, lafazin da ya fito daga wurinsa huwal qur'an, shine dai alqur'ani. Wa qira'atuhu lil qur'an, karatun da annabi yake ma alqur'ani, huwal qur'an, shine dai alqur'ani din. Wa kalamuhu bil qur'an, maganar da annabi yayi na karanta alqur'ani, inna ma huwa kalamullahi azza wa jalla, ashe maganar Allah ne mabuwayi mai ɗaukaka. Saboda haka yasa shi alqur'ani, kamar yadda al-Imam Ahmad ya faɗa, muddin ka karanta to abin da lafazin ya fito maganar Allah ne, amma sautin da kake karatu da shi wannan shine a ce sautinka, amma babu shakka alqur'ani maganar Allah ne. Inda duk mutum ya karanta shi ba a cewa wato lafazin da yake fitowa daga bakinsa ba maganar Allah ba ne, wannan kuskure ne. Da za ka ga sharhin waɗannan hadisai a littafin Ibn Hajar, Fathul Bari, a mujallar 8 shafi na 543. Ibn Hajar ya ce akwai malaman tarihi guda biyu da Ibn Sa'ad. Ibn Sa'ad shine mai Tabaqatul Kubra, sannan akwai Ibn Ishaq wanda shine mai Asiratun Nabawiyya. Waɗannan littafan tarihi guda biyu sun shahara. In ka dubi waɗannan littafan tarihin guda biyu, za ka ga malaman nan suna cewa yaushe ne aljanu suka musulunta na farko? A watan Zulƙi'ida, shekara ta 10 minal mab'asi, daga aiko manzon Allah. Kaga kenan zaka iya gane yaushe ne aljanu suka fara musulunta, sai da annabi ya samu shekara 10 da annabci. Kaga kenan yan adam sun riga aljanu karɓan addinin musulunci. Lamma kharaja nabi ila Ta'if thumma raja'a minha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ta'ifa yana dawowa. Innal jinna ra'ahu yusalli bi ashabihi salat al-fajr, kamar da waɗannan hadisai suka nuna, aljanu suka ga annabi yana sallar asubahi tare da sahabbai, yana sallar asubahi tare da sahabbai. Shine sai Ibnu Hajar ya ce to a nan nan ne aka samu mushkila. Wa salatul mafruda inna ma shuri'at lailatul isra'i, wal isra'u kana ala rajihi qabla al hijrati bi sanatayn aw salasin. Kafin annabi yayi hijira saura shekara 3 lokacin da annabi ya tafi Isra'i. Fatakunul qissatu ba'da al-isra'i, kaga kenan musuluntar aljanun ya zama bayan Isra'i, tunda an ce annabi yana sallar asuba. Idan aka ce yana sallar asuba, kaga lokacin an shar'anta salloli guda biyar. Yaushe ne aka shar'anta su? Bayan dawowan annabi daga Isra'i. To tunda ya tabbata aljanu sun tarar da annabi yana sallar asuba, kaga ya nuna kenan abin ya auku ne bayan Isra'i ba kafin Isra'i ba. Shine ke cewa lakinahu mushkilun min jihatin ukhra li'anna muhassala ma fi sahihi. Wancan labari da ya zo a Sahih Bukhari da Muslim shine wanda muka karanta, hadisin Abdullah bin Abbas, ya fita zai tafi kasuwar Ukazu. Sannan akwai labarin da Ibn Ishaq ya bayar, annabi yana dawowa daga Ta'ifa. Shine sai ya ce to ba mamaki a lokacin da annabi yake dawowa daga Ta'ifa, lokacin da mutanen Ta'ifa suka yi ta jifan manzon Allah, to daga nan sai annabi ya miƙe ya wuce kasuwar Ukazu. Saboda haka yasa riwayoyin suka zo kashi biyu, waɗanda yake cewa yumkinul jam'u bi annahu lamma raja'a, lokacin da annabi ya baro Ta'ifa, laqahu ba'd ashabihi fi asna'i tariq. Manzon Allah yana dawowa daga Ta'ifa a lokacin da mutanen Ta'ifa suka wulaƙanta shi, sai sahabbai suka tari manzon Allah a hanya. Fawafaquhu, da suka tari manzon Allah akan hanya amidina, daga nan manzon Allah sai ya ce to mu ce kasuwar Ukazu. Suna tafiya lokacin sallar asubahi yayi, suka kama sallar asubahi. Shine sai Allah ya saukar da albishir ga annabi Muhammad, ya tafi Ta'ifa ya musu wa'azi, sun tara yara, an yi ta jifansa, babu wanda ya musulunta, an wulaƙanta manzon Allah. Sai Allah ya ce to barin maka kyauta, aljanu sun musulunta. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma sallar asuba bai ma sani ba, ashe wani jinsin halitta ya karɓi addinin Allah. Sai daga baya Allah ya saukar da labari yake gaya masa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.